Ramadan gaskiya in ya zo akwai sauyi da yawa da yake kamuna. Ni kan kaina dai akwai sauyi da yawa da yake kamin. Na farko biskan hulɗa tsakanina da iyalina. Na biyu tsakanina da maƙwabtana. Na uku kuma biskan addinina da kanshi. Don ka sauyi na farin tsakanina da iyalina, in ba watan Ramadan ba ne, da safiya ta yi kana hidima zuwa neman abinci. Mu ma'aikata ne, da mun tashi mun je wurin aiki, in an sabka lokacin sabka gudan da ake yi, maimakon mu je gida mu huta sai mu yi fada. Mu zo mu zamna. Muna hira sai mun yi la'asar, wata rana sai mun yi magariba, sai mun yi lisha sannan mu je gida. Watan Ramadan wannan ba yiwuwa. Muna Allah Allah ma mu sabka. Da ka sabka ga azumi ga ƙishirwa, kana Allah Allah ka she gida ka samu inda ka ɗan huta. Don nan akwai sauyi da yawa. Akwai dama kenan ganuwa da iyalinka sau da ƙafa. Wala. Bai in ba watan Ramadan ba ne gaskiya wani lokaci sai cikin dare muke zuwa gida. To kamin mu je gida wani lokaci ya waɗansu yara har sun yi kwana. Da safe kuma waɗansu kamin su tashi mun hita. Eh, amma tun daga ƙishirwa kai da kanka kana tsoron kakka ji ciwo ko kakka wahala. Kana Allah Allah da ka sabka ka zo gida ka huta. To kaga a Ramadan ya sa wannan. Kenan cikin hutun da kake nema kuma ka sadu da iyalinka. Sun ganka kuna tare ka natsu. Sauyi na farin kenan. Na biyu maƙwabta. Wani lokaci kana hidda mota ko kana hidda inji, shi ma yana hidda nashi, sai dai ku gaida haka suna juna da hannu, kowa ya tafi gaban aikin shi. Babu dama ganin juna. Amma da yake watan Ramadan ne, kana neman maza maza ka zo gidan nan, shi ma yana neman ya zo gida. Sai ga wata rana kun zo sabka aiki ya iske ku gida, akwai ice bakin ƙofar gida ko masallaci na kusa. Maimakon ka zamna fada, ka zo gida, ka je masallaci, kun taru, kun zamna, kun yi hira ko kuna ƙarƙashin ice, ya zamanto dai kusan gidan ku dai kuke, ba fada ba ne, ba a watse kuke ba kenan zaman unguwa ma lokacin zai kama ku kuma. Eh, wata hira za ta shiga tsakaninku. Mai in ba Ramadan ba ne, sai buki, sai wani abu na society in ya samu lokacin nan ne za ku saduwa da juna. Mai alhorman watan Ramadan, ka gani kana gida shi kuma wancan yana gida, ana samun daman ziyarar juna, masallaci, sallar la'asar, sallar azahar, sallar magariba, wata rana tare ake tarawihi, wata rana ma a buɗe baki tare. Duka wannan dan neman falala, tunda an ce akwai falala akwai lada da yawa ciki, kowa yana ƙoƙarin ya samu cikin watan nan ya shifka ayyuka masu kyau. Voilà. Yanzu par rapport a ibada, lokacin da ba watan Ramadan ba ne, ibada akwai rauni. Mai ƙoƙari yake zuwa sallar subahi. Ya je sallar subahi ya zo, mai ƙoƙari ke ɗan buɗe littafi ya samu ya karatu. Wanda bai da nan da nan lokaci ga kai yara lakol, ga ana tsoro ka a zo da tara wurin aiki, maza maza an yi wanka an hita. Amma in watan Ramadan ne, ba aikin gwamnatin ba, komi gare ka dole ne ka keɓe wannan lokaci bayan sallar subahin nan. Tunda dai in ka yi sahur ba kwanta za ka yi ba, ka san akwai farilla mai jiranka. Kenan dole ne sai ka tashi, ka shirya jikinka, ka zamna. In lazimi za ka yi gida, in masallaci za ka tafiya, kana nan dai holke tsakanin sahur da sallar asuba. Ka ƙare sallar asuba, in ka dawo gida kuma ko ka tsaya a masallaci ka yi jinkiri kaɗan har lokacin da ka san da ka zo wanka ne za ka yi, ka shiga hidimar kai yara lakwal, ko kuma in baka da kai da kanka ka ɗauki injin ka ko mota ka ka tai wurin aiki. Kenan ka ga nan ma watan azumi ya kawo mana wata falala ta ibada. Dole ka buɗe littafi ko kuma dole ka tsaya kai wani ɗan zikirinka. Tunda dai daren nan dole a raya shi. Tunda ka san da watan Ramadan duk daren da ka raya ba ɗai ba ne da daren da ka raya cikin watan da ba watan Ramadan ba. Wannan kwaɗai shi ke sa lalle watan Ramadan yana kawo mana abubuwa da yawa. Biskan harkar lahiyar jiki kuma, in ka karya gida da safe, ka je wurin aiki, wani lokaci kamin ƙarfe 10 ma ka gaji, ka ji yunwa, ka hito in ba ka wajen mai nama, kana wajen mai shayi, dole dai sai ka samu wani abu da ka ci. Midi, tunda sabka guda ce, midi wurin aiki za ta iske ka. Dole sai ka nemi wata hura ko wani abinci kuma ka ci kamin ka sabka. In ka sabka kuma ka zo fada, Nan ma wani kayan kwalama da sauransu ta sane kake. Kullum kana fama da wani estoma, wani ciwon ciki, waɗansu abubuwa nan dai. Amma da yake watan Ramadan ne, da ka yi sahurkin nan, ka san da shi kenan ka riƙe bakinka, wani abu bai shiga ciki. Kenan nan wurin ma motar, tun da ciki dai ina tsammani kamar motar yake. Nan ma ciki yana samun ɗan hutawa. Tunda abincin da ka ci da safe, akwai lokacin da zai samu ya yi aikin shi, ya sarrafa shi, abubuwan da ake so duk su ta yi inda ake so, wayanda ba a so kuma su ta yi inda ake so. Kenan motar yana samun damar hutawa. Watan Ramadan alhormar sheka haka nan, wani ciye-ciye duka babu shi. Kenan motar yana huta, wani tension da aka gare ka, wata me ake ce mishi, wani estoma da aka gare ka, duk a cikin watan Ramadan Allah da ikon shi sai ga mutane da yawa sun samu sauƙi a cikin shi. Kenan nan wajen ma watan Ramadan alhormar shi ya kawo muna lahiya cikin jikinmu. To, abin da nake iya cewa kenan a gurguje cikin ɗan ƙaramin ilimi na.
To, madalla. Kasan wata na Ramadan, wata ne mai albarka. To kuma wata ne da dole mutum sai ya samu canji a zamantake shi da jama'a shi da kuma da jikin shi ma kanshi. Dan kaga a fannin wajen abinci, kaga sai ka samu abubuwa da yawa waɗanda za ka abincin ka ba gangan kare haka yi ba, bale ya zamina har cikin ka wani bi kana samun 'yan matsaloli. Amma ga azumi sai ni dai na ra'ayi ban ci abincin nan haka nan, daidai gwargwado nake yin cin shi, sai na jin ma ga azumi na jin ma kuzari da lahiya. Ina don waɗansu ma sai su ce ma ban yi azumi ba. Alhali kau abu ne nika tanadi ne nika man da jikina, sai in samu ban samu wasu matsaloli bisa kan shi. Wallahi alhamdulillahi, ni da azumi suna kawo canji ƙwarai bisa ga rayuwata da fannin lahiyata. Zamantakewa ta da makwabta kuma, ka gani a lokaci ne wanda mutane an ba addini ƙarfi ƙwarai. Kaga salloli muna yin su ko da wani lokaci, amma ga azumi mutane sun gamuwa ƙwarai. Ka gani waɗansu makwabta na sa nan na ma nika sanin su. Dan waɗansu wani bi ba su in ba sallar asuba ba. Kaga wani bi sai mutum shi ce sai ya magariba da isha'i wani wuri sannan shi gida ne. Sai zamina wani bi da asuba na ma mu ganin juna. Da asuba ko wani bi cikin ɗan dodo nan ba gane a ga gaggauce an rabu. Amma da lokacin azumi sai mu yi sallar tarawih wajen minti 30 tare. Ka gani kuma ana ɗan zamna ana ɗan taɗi sai mu gane ma juna. Waɗansu ƙwarai da yawa makwabta na da lokacin azumi na nisan su. Ka gani abubuwa ne kenan waɗanda adda danƙon zumunci, tunda makwabcinka ka san shi, kuma waɗanda ma ba waɗanda an ma yi da kai, kamar ma wajen mita 100 ko 200 ko 300 haka ana gamuwa ana sallah wuri guda. To ka gani wani abubuwa ne waɗanda ya kamata ka san amfanin sani ka ragowa, inda wanda duk ka sani kawai ya za shi ragama. To ka gani abubuwa ne waɗanda ke abu ne wanda ke ƙara danƙon zumunci bisa ga duka jama'a dai in dai mutum ya kiyaye. To a kuma bancin wannan kaga bancin falalar da Allah ya yi mishi da addu'o'in da mutane an kai kamata su ci gaba. Dan kaga bale dai wanda cikin wannan lokacin da muke na rashin tsaro kware-kware da ai zama gama ruwan dare gama duniya. To sai kuma ya kamata kenan jama'a ci gaba da roƙo Allah, Allah shi kare ƙasarmu, shi kare duka ƙasashen duniya. Dan shi rikici ba wane na ba na wane, a'a, rikici Allah shi kiyaye shi. Tana iya ta ɗoro, kaga ƙasashen Turai ne duk yaƙin da an kai na biyu na duniya, ai ba da Afirka ya yi tashi ba. Amma ka gani kau wajen mutum miliyan nawa an ka kashe 'yan Afirka waɗanda suka kai gudunmawa wajen yaƙi. To ka gani kenan shi dai Allah shi kiyaye, a ci gaba da roƙo bale dai bisa ga cikin wannan wata mai shirin kama muna. Allah shi ba mu lahiya, Kuma shi ba mu ikon yin shi. Kuma mutane a roƙi juna gafara, dan ita gafara tana kawo albarka cikin ƙasa.
Eh, lalle azumi yana kawo canji da yawa a cikin yanayin rayuwar yau da gobe. Tunda ka gani shi bai zawa daga shekara sai shekara. Idan mun ka shekara, in Allah nuna mana lokacin shi ya zo, duk wanda ya san ya yi shi a wannan watan zai ji a ƙarshen shi lahiyar jikin shi wanda ya san yadda ya ka ji a da ka duka ta dawo mishi. Kamar duka ya wanke mishi wata wahala da wata gajiya da wasu cututtuka da kai ka ji a lokacin da yana aiki. Kuma da yake shi kasan lokaci ne wanda ana samun falala da yawa, ana samun hutu da yawa. Eh, gaskiya ina samun sauyuka da yawa. Tunda ka gani a lokacin shi ina jin ƙarfin jikina yanda ya kamata. Kuma a lokacin shi ina ji kawai ina huta ma rayuwata, kuma ba ni jin wasu irin ƙanƙanan ciwoce-ciwoce da ka taso mini yau da gobe a lokacin ina aiki. Eh, ya taɓa babban sauyi wanda ba ni mancewa da shi. A lokacin nan duk inda da mutsana suke ina jin kasala. Mai ga wannan shekara kuma azumi ya zo ba mu ƙare aiki ba. Da na fara shi sai ni ji duka wannan gajiyar duka ta sarki. Kamun ƙarshen shi sai ni ji lahiyar jikina har ma dama ta bani ta gida wurin aiki. Eh, akwai abin da sun ka canza. Kawai lokacin da ba azumi ba, kawai yara ba su iya kai kamun ƙarfe 12 sai sun tambaya sun ce suna son kari ko wani abu hakan ga. Me a lokacin azumi za su ini har maraice ba za su tambayi wani abu, kuma ko ana kiran su zo su ɗauka da kuma a lahiyar jikinsu kar muke ganin su tunda babu wanda ya kwanta ma a wannan lokaci. Eh, ga makwabta su ma gaskiya sai dai alhamdulillah. Tunda kowa dai a wannan lokacin kowa ya ba yake da wannan falala. Shi kai sa kowa yana fata ya zo mana da alheri, ya ƙare mana da alheri.
In aka ce azumi ya kama, ina da rashin lafiya kamar na stomach haka. Tana damuwa ta wani bi, kuma da ciwon kai. Wani bi ban jin ƙarfi ga jikina yadda ya kamata. Amma an ka ce azumi ya kama, to da yardar Allah, cikin taimakon Allah, wallahi azumin nan yana ƙariya ni wannan cuta kuɗi ban samu ne. Ban samu komai daga ciki, kuma cikin taimako na Allah, irin kashin kuɗin da aka cikin azumi, inda shi ne aka yi kafin azumi ya kama, da masu barin garin gane mai suwa da yawa. Amma da Allah ya sa abin azumi shi da jama Allah abin shi abin shi, duk wanda ya kama Allah bai faɗuwa. Kuma cikin taimako na Allah azumin nan yana kama kuma kowa na samun abin da shi da iyali gwargwadon hali. Ka gane kenan ko? Kuma mutum ma in dai ce rashin lafiya shi ya wakaltar ma Allah ɗauki azumi. Har dai ɗauke shi da niyya ya ɗauka, to in Allah da Allah zai ba shi ƙarfin ɗauka azumin nan kuma shi kai shi lami lafiya. Kuma zai ba shi abincin da zai ciyar da kanshi kuma ya ɗan wani ma ya buɗin baki a kanshi. Shi ma ya samu na gwargwadon hali. Ni an ka ci azumi ya kama gidana ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah, dukkan tare yaro ɗan ƙarami wanda ma bai da hankulin karin sahiya a ba shi kuɗin karin sahiya sai ya ce ka da ka ce ma ka tashi. To amma ba shi ba ƴan yannan su kuma gaskiya ba. Tunda su kuma an ci azumi aka kowa sai ɗauki azumi. Haka nan dai a ta shulimi kuma da haka nan a kai shi kuma har murna suka yi kuma ga yawan zuwa ƙiyamar laili. Ka gani ko shi ma duka umhani na sai ya
Amma in ba lokacin azumi ba ne ko zuwa makaranta sai da tsuma ko da.
Haba malam Bizo, ba sai ma haɗa mu uwayen su haɗa ba sannan su ta makaranta ba. Yaro ba ta ga da uwa ta kama uwa haɗa sannan yaro ta makaranta. Kenan balle shi ce maka bari ta shi ta kiyamar laili. Amma su dukan suka tashi mutum wata. Kuma wallahi alhamdulillah. Kuma wallahi in azumi ya kama da ka zo cikin gida dai ana azumi, kada kanka sa akwai sauƙi. Amma da azumi ya ba da bai, to hana maka in baka labari sai ka bi tsuma ka yi sallar sahi. Amma da an ci azumi ya kama, to duk inda wani mugu yake, wani mai mugunta, mai wani mugun ha daban dai, Allah ya ɗare mai abin yake shi bankare shi mai shi ya guda. Masu yin addini su sun addinin su lahiya lau, su ƙare addinin su lahiya lau, kuma muna fata Allah ya taimake mu. Addini dai shi ƙara hawa sama sama heye da ba a mata mani. Kuma Allah shi kare addinin shi da kanshi. Kuma mu kama sannan abu shi kare shi kabiri. Ka gane ko? Kuma har gobe muna tare da addinin Islama da ta Allah. Kuma azumi ko ba na wangare na lafiya muna yin shi ko dan hali. In kai abin ka dai tsakaninka da Allah na. Amma dan ka tambaya ka baka nan hira. Nan mutane da dama a kuma sun shigo dan hali. Ba gaskiya ba. Kuma gaskiya addini shi ka haka.
Azumi shi falala ne kuma rahama ne ga dukkanin musulmi. Dukkanin musulmi, domin idan kana yin ma wannan azumi, ba ma wannan na farilla ba kaɗai, wancan na nahila ma in kana yi yana taimaka maka. Dan Allah na da kai ne yasa za ya taimaka maka bisa ga waɗannan azumuka da kenan kana yi. In kana yi tsakani ne da kai da shi ne. In za ka yi abin nan ba da a faɗa ba a ce wani yana azumi na nahila kaza kaza shi bai huce shi. A'a, kar ka yi dan riya, ka yi dan Allah. Allah shi san sakamakon abin da zai baka. Domin dukkaninmu nan duniya babu wanda iya biyan ka illa bayan Allah subhanahu wataala. Kenan idan kana azumin kan nahila, kama ɓoye kar ka faɗi.
Amma wancan azumi da suke na duka duniya na kaba gaba ɗaya, kowa ya san kana yi. In wani ya ga baka yi ba ma, sai ya zarge ka. Bai zai iya tambayar ka ba ana me yasa baka azumi ba. Bai san matsalar ka ba. Alhamdulillah, idan azumi ya zo akwai canji sosai da baka zato ma za ka gani. Saboda falala watan rahama ne, rahama tana saukowa. Kenan mu ma kankanmu ya kamata idan watan azumi ya zo, mu duka 'yan uwa musulmi mu rungumi juna, mu so juna, ba sai ma ga azumi ba. Na ga sauyi da dama, na ga buɗi na alheri, kuma ina fatan Allah ya ƙara shi. Wallahi na ga sauyi sosai sosai. Misali kamar dai haka dai abin nan dai na rayuwa, wallahi na ga canji sosai in dai azumi ya zo. Abin da bani zato ban tsammani kuma wallahi sai in gane shi daga min indillahi, daga Allah. Nan ma ina ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan lamari. Nan kirana da aka gare ni zuwa ga 'yan kasuwa, da Allah dan annabi, duk abin da suke suna yi masu kayan nan na masarufi, a tausaya ma talakawa bayan Allah wanda ba su da ƙarfin saye. Marmakon abu ne na dala 100, yanzu idan azumi ya zo, matsayinmu na musulmi muna cewa qala Allahu qala rasuli, ya ce Allahu akbar, kullum muna zuwa masallaci. Amma idan azumi ya zo ba mu tausaya ma zukatanmu, ba mu tausaya ma talakawa, sai muna ƙara haudawa bisa abin da bai kamata ba. Matsayinmu na musulmi kuma muna waɗin kashi 80 da goma duka musulmi, amma abin da muke yi musulunci bai da wannan ba. Kadiba ko arna idan lokacin su yana abin nan suna sassauta kayayyakin su, wanda ma mai ƙaramin hali za su iya saye shi buƙatar shi. Amma mu matsayin mu na musulmi ba haka ba. Idan lokacin an ce bauta ta ibada ta ta Allah subhanahu wataala, lokacin na muka tsanantawa, muka tsanantawa, muka tsanantawa. A'a, ba mu gani kaya kaza kaza sun yi tsada, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma alhali ba da gare mu, da gare ku na kuna kun kasa kayan sun kai tsada, kuka kirma kanku tsada. Babu wani tsada ga kayan masarufai, ba masarufi ba da tsada, ba a yi masa wani duwan, ba a yi masa wani komi. Kidan bai kamata ba. Ya kamata matsayin yan kasuwa masu waɗannan kayayyaki suwa Allah suwa annabi, idan azumi ya zo su sassauta ma talakawa waɗanda ba su iya saye, su samu abin buɗe baki. Shi na kira na zuwa gare su, suwa Allah suwa annabi, su yi in ba su yi da abin da Allah dan watan azumi, alfarma watan azumi ko shi kadai, su tausaya ma bayan Allah su samu abin da suka buɗe baki da shi.